Yanzu ne za a gina ƙasa, yanzu ne za a tsara ƙasa. Rubama ni in ji daɗi a rayuwata, rubama 'ya'yana, rubama jikokina. Sai mun ɗauki tunanin mu maida shi dogo, mu daina gajarto shi, domin ƙasar yanzu na karanta muku daga inda muke, a gurɓace take. Tunanin 'yan ƙasa an lalata shi, ba akan ƙasa yake ba. Na'am, hankalin 'yan ƙasa an gushe shi, bai kan ƙasa. Yanzu ne ake so a maido uƙulun 'yan ƙasa akan ƙasarsu. Kai 'yan uwana 'yan Nijar, a duk irin makircin da kuka san ana yi don a hallaka ƙasa, sun yi don su hallaka ƙasar Nijar. Wallahi a duk sharrin da kuka san an yi wa ƙasashen duniya don su ruguje su lalace, 'yan ƙasar ku, 'yan siyasar ba'adin 'yan siyasar Nijar sun yi don su rusa ƙasar Nijar, su tarwatsa 'ya'yan Nijar, ku koma 'yan gudun hijira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa 'yan Nijar maza da mata, muna fatan alkhairi, da sauran 'yan uwa 'yan Afirka da 'yan uwanmu 'yan Najeriya gaba ɗaya, muna fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya cikin ƙasashenmu. Allah ya ƙara kawo haɗin kai ga al'ummar musulmi gaba ɗaya da al'ummar Afirka gaba ɗaya. A yau muna 17 ga watan 4, watan Abril, watan 4, shekara ta 2026, muna ranar Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. Ikhwani wa akhawati, ina so in ja hankalin 'yan uwana 'yan Niger akan halin da ƙasarmu take ciki na ci gaba da tsari mai alkhairi. Muna jin maganganu da yawa a wurin ba'adin wasu 'yan ƙasa, wasu suna yi da gangan don suka, wasu kuma suna yi a bisa jahilci. Ina son in janyo hankalin 'yan ƙasa mu fahimci ina muka dosa, daga ina muke. Bari in fara daga inda muke. Da mun tafo a wani hali cikin ƙasar Nijar, halin da ba mu san ba yaya za mu ƙare da shi. Nijar ƙasa ce mai faɗin gaske, kuma Nijar ƙasa ce wadda Allah ya albarkace ta da al'umma, kuma Nijar ƙasa ce wadda albarkace ta da arzuka kala-kala. Amma muna cikin wani hali na rashin iya jagoranci da 'yan Afirka suke ciki. Shi ne muka wayi gari a cikin ƙasarmu muke cikin matsaloli da talauci da jahilci da wulaƙanci. Amma ba ɗabi'an ƙasan ba ne haka, a'a, ɗabi'an al'umman wurin ne haka. Mu ne muka yadda muka amince mu zauna a wannan hali. Wannan shine halin da muka tsinci kanmu a shekarun baya a cikin ƙasarmu, kuma aka nuna mana hakan shine ci gaba. Aka nuna mana ka zauna jahili, baka san ciwon kanka ba, baka san haƙƙinka ba, to ainihi shine ci gabanka. Shine har yau ba'adin wasu 'yan ƙasa suke so dole sai dai a koma a wannan matsayin. Kai jahili ne, jahili ne, a haka za ka zauna. Kai bawa ne, bawa ne, bawa ne, a haka za ka tabbata. Sai Allah ya kawo wannan lokaci mai albarka, ya canza wannan tsari. Aka samu shugabanni wanda suka nuna wa 'yan ƙasa cewar kuma mutane ne ya kowa, kuma ƙasar ku ƙasa ce ya kowace ƙasa, balma a wurin ku ku 'yan ƙasa ta fi kowace ƙasa daraja a duniya. To wannan shine halin da muka tsinci kanmu. Har yanzu kuma daga cikin wasu 'yan ƙasa wasu suna yi A bisa jahilcin da aka ɗora su a kai, cewar dole ka bauta wa shugaban siyasa, ya fi ubanka daraja, ya fi uwarka daraja, za ka mutu akan wani shugaba na siyasa, za ka ba da rayuwarka saboda shi ba akan ƙasarka ba. Sai aka nuna son shugabanni ba son ƙasa ba. To har yanzu wasu a haka ake tafiyar su a bisa jahilci, wasu kuma saboda kwaɗayi sai aka mantar da su darajar kansu da darajar al'ummarsu, bal ma aka mantar da su cewar Allah shi ne ke yin arziki. Sai suka ɗauka kaman idan wannan mutumin yau ba shi ba ne a karagar mulki, bal ma hatta ƙudura Allah ta ƙare, Allah ba da iko da komai. Wannan shine inda muka fito, inda muka tsinci kawunanmu. Aka tarwatsa al'umma, aka watsa tunanin al'umma, aka lalata tattalin arzikin al'umma, bal ma hatta uƙulin al'umma sai da aka wanke shi aka lalata shi. Ba a baka mukami wanda ya dace da kai har sai in ka yarda da wani ubangida na siyasa, ubangidanka ne, za ka yi mai ubudiyya, za ka mai bauta, ka mai da'a kamar yadda ake yi wa Allah, bal ma ka fifita shi akan Allah. Kar ka yadda Allah shi zai ma arziki, ka ɗauka wannan mutumin shine arzikinka. Haka aka ciccire ƙasa, aka lalata tunanin ma'aikatan ƙasa. Ma'aikaci ba ya da wani tunani ga Allah, ba ya da wani tunani ga amanar da Allah ya bashi, ba ya da tunani ga al'ummarsa, bal shi dai abin da ya sani, wane ya kawo shi wannan matsayi kawai shine a gabansa. Haka aka samu ƙasa, haka aka mai da ƙasar mu, aka hana ilimi, aka lalata shi. Zatanku talauci yasa ilimin ƙasarmu ya lalace? La wallah. Zatanku hatta gine-ginen da 'ya'yanmu za su zauna su yi karatu, zatanku talauci ya hana a gina? La wallah. Bal hasada ce fi qulubil a'da, ƙiyayya ce a cikin muƙiyan ƙasarmu suka aifa ta a cikin 'ya'yan ƙasarmu wanda suka yadda da al'amuransu. Don mai? Domin yin ilimin 'yan ƙasa da 'ya'yan talakawa barazana ne a cikin rayuwarsu. Babu yadda za a yi ka bautar da mutumin da ya yi ilimi yana da hankali, sai ka lalata tunaninsa. Da haka aka lalata tunanin 'yan ƙasa, aka gurɓata ƙasa, ake tafiya a haka. Yau za ka ga ɗan ƙasa wai ya yi karatu na zamani, amma kuma wai a yadda ya tsinci ƙasar shi a wulaƙance, ba asibitoci, ba hanyoyi, ba wadata, ba ko kai kowace makwabta kawai zaka ƙasashen su sun canza akan bambancin ƙasar mu, amma wai alfahari yake, ihu yake, yana hauka cewa shugabannin siyasa su ne tattalin arzikin ƙasa. Wani tattalin arzikin ƙasa kake magana? Wata ƙasar kake magana? Kawai saboda ra'ayi, saboda kuma an lalata tunaninsa, bal har ma ya kai saboda wankin ƙwaƙwalwar da aka yi mas, baya ma iya gane alkhairi da sharri, baya gane daidai da ba daidai ba. Haka dai aka tsinci 'yan ƙasarmu. To su ne yau da wannan lokaci da Allah ya kawo, saboda ɓatan basira sai suka manta Allah ba yadda iko ya canza abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Suka ce ko ba su yarda ba. Shine fa ake bugawa da su, shine ake bugawa da su. To shine halin da muke ciki a yau, muka tsinci kawunan mu 'yan Nijar. Su ne ka gani yau in sun fito da wannan tashin hankali, su fito da wannan sharri, su fito da wannan ƙarya. Kun san ko me suke nufi? Wai ƙoƙarin su kadda ƙasar Nijar ta canza, ta ci gaba, talaka ya zauna lafiya lau, talaka ya ga ya gina gidaje na zamani, talaka ya ga makarantu, 'ya'yan shi ko ina suna karatu, talaka ya je asibiti ya samu magani. Shine hassada su da bakin cikin su. Talakawa gare ku, aiki ya rage naku.
Yau shine inda ƙasarmu ta fito da shi. Ina muka dosa, ina muka fuskanta, shi za mu yi bayani a kai. Yau ƙasarmu ta fuskanci wata hanya mai sarƙaƙiya, mai wahala. Wasu 'yan ƙasa suna so su gani baina laili wa duhaha, daga dare wayewar gari komai ya canza. La wallahi, sai mun yi haƙuri, sai mun jure, domin abin ba wasa bane ba. Na'am, abin ba wasa bane ba. Ku tuna lokacin da ba ku san ciwon kanku ba, ba ku damu da ƙasanku ba, ba ku damu da komai ba, ba wanda ya damu da ku. Na'am, a yau abin da ake so da mu dan a shafa mana lafiya, mu koma yadda muke, mu ba ruwanmu da ci gabanmu, babu ruwanmu da ƙasanmu, babu ruwanmu da al'ummarmu, babu ruwanmu da ƙasarmu, shi kenan sai a shafa mana lafiya. Amma daga inda kuka tashi kuka ce haƙƙinku kuke so, ƙasanku kuke so, ƙimarku kuke so, darajar kuke so, kuma babu sauran zaman lafiya 'yan ƙasa. Don haka ƙasanmu ta kama hanya mai ɗorewa, amma sai an daure, ba kamar yadda kowa ke tunani ba. Ko sai rariya ya san za ta yi zuba. Ai kowa ya ci yana so ya ci riba, to ku sai ya yi wahala. Bai yiwuwa shekara ɗaya, shekara biyu, wai a ce komi ya tafi daidai, komi ya yi kyau. A'a, waye gaya muku? Waye ce kuma haka ne? Waye ce ainihin tunanin ma haka yake? Wannan kuna bai wa maƙiyanku ne dama suna wasa da ƙwaƙwalwarku. Ya kamata yau 'ya'yan Nijar kowa ya waye. Yanzu ne za a gina ƙasa, yanzu ne za a tsara ƙasa. Rubbama ni in ji daɗi a rayuwata, rubbama 'ya'yana, rubbama jikokina. Sai mun ɗauki tunanin mu mai da shi dogo, mu daina gajarto shi, domin ƙasar yanzu na karanta muku daga inda muke, a gurɓace take. Tunanin 'yan ƙasa an lalata shi, ba a kan ƙasa yake ba. Na'am, hankalin 'yan ƙasa an gushe shi, bai kan ƙasa. Yanzu ne ake so a maido uƙulin 'yan ƙasa a kan ƙasarsu, a maido 'yan ƙasa su san ciwon ƙasarsu, su san haƙƙin amanar da Allah ya ba su, su san dan me suka yi karatu, menene amfanin ilimin da suka yi, hal dan yi amfani su kaɗai, ko ko dan yi amfani al'ummarsu, ko ko dan yi amfani ƙasarsu gaba ɗaya. A takar kowa da ya karatu, in har ka yi karatu ne don amfanin kanka, karatunka ba zai yi amfani ba ga al'umma. Da dan haka ne ƙasa ba za ta yi wahala ba ta gina makarantu, ta kashe kuɗi kawai don ka je ka ji daɗi kai kaɗai. La wallah, ƙasa tana baka ilimi ne don yi amfani al'ummar ƙasa, amma sai aka lalata na 'yan ƙasa. Duk wanda aka biya muƙami sai ya manta da haƙƙin 'yan ƙasa, ya manta da haƙƙin ƙasa. Dukkan haka aka samu ƙasar. Kowa haka yake, haka aka tarbiyyantar. Ɓangaren douane ne, ɓangaren police ne, ɓangaren shari'a ne, ɓangaren asibitoci, kowa ta kansa yake, ba ta 'yan ƙasa ba. Haka aka raba ƙasar, haka aka yi wa mutanen. Don me? Don kar a samu ci gaba. Idan kai da kai ilimi don ka amfani ƙasarka, ka amfani al'ummarka, ka zo kana amfanin kanka kai kaɗai, mal fa'idar iliminka? Menene amfanin ilimin da kai? To wanda bai ilimi kuma ina haƙƙin shi yake? Kai da kai ilimi don ka kare haƙƙin 'yan ƙasa, da wanda ya ilimi da wanda ka sani da wanda baka sani ba, kowa ya amfana da iliminka. Iliminka ya taƙaita akan rayuwar kai kaɗai, ba fa'ida ba riba. Haka aka raba ƙasar. A yanzu ne ake ƙoƙari a fahamar da wanda Allah ya sani da basirar ganewa ya gane amanar da Allah ya bashi. Ni ɗan Nijar ne, kai ɗan Nijar ne, kowa ma ya fahimci me ake ciki. Muna cikin wata tafiya mai sarƙaƙiya tun fil azal har Allah kama wannan hali. A yanzu ne kamata mu gyara, mu gina ƙasar mu. Kowa ya riƙe kishin ƙasa, ya tuna ƙasa, ya tuna 'yan ƙasa. Duk abin da ka san za ka yi ka ci amanar al'ummarka, ka ci amanar ƙasarka, ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. Wancan lokaci ya wuce, mu ne za mu canza. 'Yan ƙasa, a nan wurin mai girma shugaban ƙasa, ko kuma in ce ƙungiyar CNSP gaba ɗayansu sun yi duk abin da ya kamata su yi akan ƙasa. Sun yi duk abin da ya dace su yi. Mu ne ya kamata mu ba da haɗin kai, na'am, domin ƙasarmu ta zauna lafiya ta ci gaba. 'Yan ƙasa, alhamdulillah, an samu ci gaba. Maƙiyan ƙasa su ne suke ganin kamar babu ci gaba. La wallahi, ƙasa an samu ci gaba kuma an samu canji, na'am, canji na alkhairi ba na sharri ba. Ƙasar Nijar ta canza. Na'am, ƙasar Nijar yanzu aka kama gina ƙasar Nijar, aka ɗora ta kan turba ta gaskiya. Aiki kuma ya rage namu, aiki kuma wajibi ne ni in kama, kai ka kama, ke ka kama, kowa ya kama a gina ƙasa. Matuƙar ba a yi haka ba, to akwai matsala. Amma wai maganan babu ci gaba, wannan duka muƙiyanmu ne suke faɗa, muƙiyan al'ummar ƙasarmu, muƙiyan ƙasar Nijar su ne dai, kuma ba'adinsu mu ne dai, 'yan ƙasarmu ne suke wannan aika-aikar. Akwai wata tsohuwar al'ada ta bani Adam. Kun san mutum yana da al'adu da yawa, to ita ce suke amfani da ita. Al'adar mutum, in ka ƙwace kayan shi, ya yi mubaraza da kai, ya yi fito na fito da kai. Na'am. Al'ada azzalimi, in ka ce za ka tsira shi a zalunci, ya yi mubaraza da kai, ya fito na fito da kai. Na'am. A lokacin da kuma ya kasa mubaraza da kai, to kuma zai nemi sulhu da kai, idan shi mutumin mutum ne cikakke. Idan kuma mutum ne wulaƙantaccen mutum, to kuma ya san ba zai iya mubaraza gaba da gaba, ka fi ƙarfin shi, bai iya maka, sai mai, sai kuma ta ina zai ɓata sunanka, ta ina zai maka sharri. To shine halin da muka tsinci kanmu a yau. Lokacin da Allah ya kawo wannan canji na ƙasa, canjin mulkin ƙasar Nijar, da Allah ya haska wa 'yan Nijar wace ce Nijar, muƙiya sai suka koma suka gudu, suka fita ƙasashe maƙota. Saboda mai? Saboda su ci gaba da fasadinsu da suka yi a cikin ƙasa. Ba su yi saranda ba fa, suna ci gaba da fasadi da ɓarna a can inda suke. Akan lalle tunda ba su da iko, ba su da hali na su sake mallakar 'yan ƙasa, su bautar da 'yan ƙasa, su ci mutuncin ƙasa, su wulaƙanta ƙasa, babu, ya ƙare. Wa ya hana wannan aikin? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'o'in da kuke yi 'yan ƙasa tun fil azal na Allah ya taimaki ƙasarku, Allah ya sa ku zauna lafiya, Allah kawo ci gaban arziki, min domin ci gaban ƙasar Nijar ne Allah ya tsige azzaluman shugabanni. Min domin Allah ne ya yi wannan aikin, ba wani ba. Ko ka yarda ko kar ka yarda, hadha min qudratillah. Sai suka ce za su yi fito na fito da Allah. Farkon magana suka faɗa da uwar gijiyansu, babban ɗagutinsu, shugaban Faransa, ya ce ai wato abin da ya kawo wannan ƙabilanci ne, sai ya nemi ya haɗa ƙabilanci a cikin ƙasar Nijar. Allah sai ya kare ƙasa daga wannan sharrin. Maƙiyan ƙasar su da suka kashe ƙasar, suka lalata ƙasar, su 'yan ƙasar tamu da Allah ya ba su dama, sai suka ce ai ƙasar ba za ta zauna ba, ba za ta yi sati 2 zuwa wata guda za ta ruguje. Kai 'yan uwana 'yan Nijar, a duk irin makircin da kuka san ana yi don a hallaka ƙasa, sun yi don su hallaka ƙasar Nijar. Wallahi a duk sharrin da kuka san an yi wa ƙasashen duniya don su ruguje su lalace, 'yan ƙasar ku, 'yan siyasar, ba'adin 'yan siyasar Nijar sun yi don su rusa ƙasar Nijar, su tarwatsa 'ya'yan Nijar, ku koma 'yan gudun hijira. Allah bai yarda ba, Allah ya tsare ku. Babu abin da ba su yi ba. Sun yi zage-zage, sun yi wulakanci, babu wanda, duk wani wanda Allah ya bai wa sulta a Nijar, babu wanda ba su zaga ba, saboda su cimma gurinsu. Allah bai yarda ba. Allah ya tabbatar da ƙasar nan, ya haɗa kawunan 'yan ƙasa. To don haka nake kiran ku 'yan ƙasa, antumul a'laun, ku kuke da galaba akan maƙiya. Don haka da wani soke burutsunsu da wani zage-zage kar ya gurra ku, ku sa ƙasanku gaba. 'Yan ƙasa, ku zama 'yan ƙasa na gari. Duk wanda ya san yana da kurakurai, duk wanda ya san yana da ra'ayi na banza, Allah ya baka ilimi, Allah ya baka mukami, Allah ya ɗaga ka, ka ji tsoron Allah, ka tuna ƙasarka, ka tuna 'yan ƙasarka. Allah ya san ko kai wane ne. Inna Allah ya'lamu kha'inata a'yun wa ma tukhfi sudur. Duk irin abin da kake aikatawa, kar ka ce ni ban san ka ba, wannan bai san ka. Allah ya san ka, Allah kuma ya san me kake nufi da 'yan ƙasarka. Mu ne za mu kama mu gina ƙasar mu. Na'am, kowane mukami Allah ya baka, malamin asibiti ne kai, malamin makaranta ne kai, ka riƙe amana. Police ne kai, douane ne kai, gendarme, ayyi makami Allah ya baka, ka gode wa Allah, ka riƙe amana, ka tuna 'yan ƙasarka, ka tuna ƙasarka. Kada rayuwar duniya ta gurra ku. Na'am, ku tuna Allah kuma ku tuna amanar da Allah ya baku. Mu tsaya mu gina ƙasar mu. Amma ruwaya ta ƙarya da ake kanta, wai da ƙasar Nijar ta taho ci gaba, ai ya ci gaba, wani ci gaba, ci gaba na ƙarya na baki. Yanzu ne za mu gina ƙasar mu. Yanzu ne Nijar ta taho da ci gaba na haƙiƙa na gaskiya idan muka jure muka yi haƙuri. Na'am, ba zan iya zana muku ba ci gaba a yanzu da ya bayyana cikin ƙasar Nijar, domin babu lokacin wannan. In na ce in zana, wallahi ba za ku iya haƙurin ji ba, saboda tsayin ci gaba ya wuce misali, ya wuce in ce ga ci gaban da aka samu. Da haka abin da nake so in kira 'yan Nijar, dan wani zage-zage da wani cin mutunci da ba'adin 'yan ƙasarmu suke yi wa shugabanninmu, kar ya dame ku, kar ya gurra ku. Babu wani mutum mutumin kirki da zai bayyana da wani abin alkhairi face sai ya samu maƙiya, sai ya samu wanda su adawa da shi, sai ya samu wanda za su zage shi. Hakaza kanat. Wannan shine ɗabi'ar bani Adam, wannan shine halin bani Adam tun asalin addininmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da addini, ajal ba ni'ima bace daga Allah, ba rahama bace ba? Hal mutanen shi sun kabale shi, sun amshe shi? La, ba su amshe shi ba. Sai sannu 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 kowa ya gane. Da haka nake kira 'yan ƙasar mu Nijar, mu maido hankalin mu akan ƙasar mu. Kada kullum a dinga shashanta mu, ana maida mu kullum mu kare a raddi, zage-zage. La wallahi, mu maido hankalin akan gina ƙasar mu. Ƴan uwanmu wanda suke cikin gida, wanda suke da kurakurai akan tafiyar da aikin ƙasa, tafiyar da gina ƙasa, mu dinga janyo hankalinsu, muna waye musu da hankali, muna nuna musu hanya ta gaskiya da za a gina ƙasa. Wannan shi domin ƙwaƙwalwar tasu ba ta aiki, an riga an habbalar da ita, an lalata musu ƙwaƙwalwa, ba cikin hayyacinsu suke ba. Sai ana bayani, ana jan hankalinsu, ana nuna musu ainihin hanya da aka ɗora su ba hanya bace ta gaskiya, domin wanda ya ɗora ka ba shi baka mulki ba, Allah ne baka mulki. Tunaninsu uwayen gidansu na siyasa suka ba su mulki, shi yasa har yanzu suke bauta musu, domin haka aka ɗora saka nuna musu. La wallahi, Allah ya baka mulki, walakin waja'alna li kulli shay'in sababa faqat la ghayr. Shi mulkin sa ne ko ƙasarsa ce? Ƙasa ta Allah ce, kuma ƙasa kai ya mallakawa, kai ɗan ƙasa. Inda kai ɗan Nijar ne, to ƙasa ta ka ce. Dan kada wani ma barazana. Ƙasar Nijar ta kowa da kowa ce. Duk wanda yake ɗan Nijar ne shi, ƙasa taka ce, kana daidai da kowa a cikin ƙasar Nijar. Ba wanda ya fi ka kima a cikin ƙasar Nijar illa min fadalillah, wanda Allah ya mai fadala ta daban, ko ɓangaren ilimi ko da haji da sauransu. Amma wajen son ƙasa da kishin ƙasa, mutasawiya, kowa daidai ke da kowa. Wajen zama ɗan ƙasa, daidai kake da kowa, yadda kowa ke ɗan ƙasa, kai ma ɗan ƙasa ne. Da haka mu kishin ƙasarmu, mu so ƙasarmu, mu gina ƙasarmu. Ƴan uwana 'yan Nijar, ba mu da wata ƙasar da tafi wani Nijar ɗin, ita ce ƙasarmu. Duk yadda ka kai a wata ƙasa da wani mukaminka da wani samun wurinka, bai fi ƙasar ka ba, domin bai wuce a zo a maka gorin ƙasa ba, bai wuce bar wata ce an kore ka daga wannan ƙasar da kake. Na'am, wannan Nijar ɗin ita ce taka. Da haka mu haɗa hannu da hannu, mu taimaka wa kanmu, mu gina ƙasar mu 'yan Nijar. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.